Yau mun shiga kisa ta gaba bayan kisa Annabi Ibrahim da Allah ya bamu da abin da yake cikinta na wa'azi da lura. Sai kuma Allah ya faɗa mana wasu kisoshin annabawa. Sai aka fara da Annabi Lut. Dama shi ya fi kusancin zamani da Annabi Ibrahim, domin kusan zamani ɗaya suke da Annabi Ibrahim. To kuma dukkanin wa'in sai kuma kisar Annabi Shu'aib da Annabi Hud da Annabi Salih, amma kowace a taƙaice aka faɗe ta. Wanda ma ta Annabi Lut ma, ta Annabi Lut ta ɗan fi an ɗan fi bayani ma sama da ta Annabi Shu'aib da Annabi Hud da Annabi Salih. Shi ne Allah ya ce wa Lutan, ka tuna ya Rasulullah ko ka ambata wa al'ummarka wato labarin Annabi Lut.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idh qala liqaumihi, yayin da ya ce da mutanensa, innakum lata'tuna al-fahisha, hakika ku kuna zuwa da wani mummunan aiki, kuna zuwa da wani mummunan aiki, wani aiki wanda yake yayi muni. Domin alfahisha shine sabo wanda yake yayi muni, wanda faɗarsa ma ba daɗi. Kuna zuwa, kun zo da wata alfasha. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Alfashan nan muninta ma, bayan muninta babu wani ɗaya daga cikin talikai da ya rigaye ku akan wannan alfasha ne. Ma'ana tun sanda Allah ya halicci Annabi Adamu, al'ummomi suka shuɗe, irin su mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Idris, mutanen Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Salihu, duk waɗannan annaba da suka wuce gabaki ɗaya al'ummomin ba a taɓa samun wanda ya wannan mummunan ɗabi'a ba sai ku. Ko ne farkon wanda ya fara yin wannan ɗabi'a a duniya a doron ƙasa. Ma sabaqakum biha. Ma'ana kenan ana abu za mu fahimta, idan mutum ya zo da wani aiki mara kyau, kuma aikin nan na mara kyau shi ya tsiro shi, ma'ana laifin biyu ne, ga yin aikin mara kyau, ga shi kuma ya tsiro da wani abu wanda yake mara kyau ne, ya ƙirƙiro wani abu mara kyau ne. Domin abin da ya sa da ba don hakan muni ba ne ba, da ba Allah ba zai zarge su akan wannan ba. An zarge su akan mummunan aiki, kuma aka zarge su kan cewa ma saboda munin sa ma babu wanda ya taɓa yi sai ku. Ma'ana ba a taɓa samun ƙazamai irin ku ba. Min ahadi min al'alamin. To wannan wani aiki ne? Sai faɗa a gaba. A innakum lata'tuna rijala, shine aiki. A innakum lata'tuna rijala, yanzu ku kwa dinga zakkewa duburan mazaje, wanda wannan gurin ba don wannan abin aka yi shi ba, don wani abu aka yi shi daban, ba don wannan ba. A innakum, yanzu ku kwa dinga zakkewa duburan mazaje. Wannan na farko kenan. Wa taqta'una sabila, sannan ku zo kuma kuna yanke hanya, kuna yanke hanya matafiya, ku zo ku yanke, ku yi musu fashi da makami, sannan ku yi lalata da su. Abu na uku, wa ta'tuna fi nadikum munkar, sannan kuna zuwa da ababen ƙi, al'amura wanda ba su dace ba a cikin wato tarurrukanku da guraren zamanku. Kuna yin tarurruka a majalisanku da guraren tarukanku, kuna zuwa da wasu abubuwa wanda suke bai dace ba. Taro suke a taro a dinga abubuwan bai dace ba. Annabi Lutu alaihi salam ya zayyana musu wayannan abubuwa guda uku da suke munana. A wannan ayar, a wasu ayoyin an kawo na farko shine bauta don Allah, san Allah ba. To kuma sai kuma wani sai kuma zai kewa duba da mazaje. To a nan sai aka faɗi zai kewa duba da mazaje da kuma fashi da makami, shine kamar yanke hanya, mutum ya zo a yi makwace, sannan kuma a tararruka ana zuwa da miyagun al'amura. Wannan idan muka duba abubuwa ne wanda Allah baya so kuma yake hana mutane su, kuma duk wanda Yasa Annabi Shu'aib yake tsoratar da su dan me za su dinga irin wannan, saboda Allah ba zai bari ba. Shi wannan nan da yake cewa taqta'una sabila, kuna yanke hanya. Abin tafsiri wanda yake mabayyani shine an ce mutum suna yanke hanya, ma'ana suna tare mutane a hanya su ne musu ƙwace. Wasu malaman sun fassara da wata ma'ana wanda ita ma za ta iya ɗauka, shine kuna wata ƙa'unar sabila, wato kamar illa ce na kuna zai dubaran mazaje, kuna kuma yanke hanyar samar da ɗan adam a doron ƙasa. Domin lokacin da mazaje suka gamsu da mazaje, mata suka gamsu da mata 'yan uwansu, to ta ina za a sami wato tsatso a dinga samar da halitta? Dama Allah ta'ala a cikin hikimarsa da ya dan adam a doron bayan wannan abin da yake zahiri na wata ƙahuna sabila, kuna yanke hanya, shine ma'ana suna yin ƙwace, suna yin fashi da makami ga wanda za su wuce hanya, a tare su a ƙwace kayansu. To amma wasu malamai sun fassara kuma har ila yau kan cewa wata ƙahuna sabila yana daga cikin lazimi na innakum lata'tuna rijala, cewa suna zakewa mazaje, suna barin mata, sakamakon haka suna yanke wato samar da hanyar samar da ɗan adam. Domin Allah ta'ala a cikin hikimarsa da ya halicci ɗan adam a doron ƙasa, ya kuma ƙaddara masa mutuwa, sai kuma ya ƙaddara masa to ya zai kuma yi a dinga samuwa, wasu suna tafiya, wasu suna samuwa. To tunda akwai mutuwa, sai Allah ya samar da haihuwa. Sai kuma haihuwa ɗin nan sai Allah ya kaddara kan cewa ba za a sami ɗan adam ba sai an samu wato kusanta tsakanin ɗa namiji da ya mace. Allah da ikonsa kuma dan ya ƙarfafa wannan, sai ya sanya sha'awa ga ɗa namiji, ya sanya sha'awa ga ya mace, kuma ya halitta wadda ta dace da ɗa namiji, ya halitta kuma wadda ta dace da ya mace, don su samar da wani jinsi irin nasu. Wannan shi ne hikima ta Ubangiji. To lokacin da maza suka wadatu da sha'awarsu ga 'ya'ya maza, mata suka wadatu da sha'awarsu ga 'ya'ya mata, to kuma kaga kenan ba za a samar da me, ba za a samar da mutane ba. Kaga kenan wa taqta'una sabil, an yanke hanya da za a dinga samar da ɗan adam a doron ƙasa. Kuma abin da kuma musamman su da mutanen Annabi Lut, abin da ke nuna haka shine su sun faɗa wa Annabi Lut ba sa buƙatar ya mace. Sun faɗa haka inda yake cewa, inda suke cewa haula'i banati azharu lakum, azharu lakum ko suke cewa laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Laqad alimta, da yake da yana kan cewa ga 'ya'yansa, ga mata wanda 'ya'yansa mata, ina ma yana nufin al'ummarsa ko ga mata su aura mana, su aure su, su dinga ba da sha'awarsu gare su. Suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Ai kai ka san cewa ba mu da wani, ba mu da buƙatar mata. Kai ba ka sani da wa innaka la ta'lamu ma nurid. Kai ka san mu abin da muke so kawai shine mu zai da namiji, ba mu san ƴaƴa mata. To shine ma'ana, shine wasu ka fasara wa taqta'una sabila. To ko da wannan zai iya ɗauka wannan ma'ana, amma kuma zai wuce wancan aiki na biyu da suke tare kan hanya. Kuma tare kan hanya ɗin da suke yi bayan fashi da makami ya haɗa kuma tare kan hanya su lalata da mutane. Kamar yadda a kisa Annabi Lut ɗin nan wanda za mu zo za mu ji yadda lokacin da mala'ikun nan suka zo, mala'iku suka zo, sun ɗauka mutane ne suka je za su lalata da su. To wata atuna fi nadikumul munkar, kuna kuma zuwa da ababen ki. Nan an dunkule an ce akwai su abubuwa marasa kyau da suke zuwa da su a majalisansu. To malamai sun da masana tarihin wayannan al'umma sun faɗi wasu ayyuka da suke yi munana. Daga ciki shine a cikin tarukansu suna yin tsiraici, suna yin tsirara. A taro sai a yi tsiraici.
Wannan abu ne wanda yake gashi nan al'umma abin da za ta samu yanzu kenan ya yaɗa nuna tsiraici. Sannan daga cikin abin da suke irin wannan, haɗa dabbobi faɗa, ma'ana ka ɗauko zakara, wannan ɗauko zakara, ai ta haɗa su, wannan zakara ina cika wannan zakara ina fitar da jini, ko a ɗauko rago da rago a haɗa su, su ta yin faɗa. Wani ragon da ya fi ƙarfin wani rago ya zo, wani ragon ma ya kashe wani rago, wata dabba ta kashe wata dabba, ko ta mata jina-jina. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa kyau. To da dai sauran abubuwa da aka yi ta faɗa wanda suke a tarukan nan nasu, da kuma irin ƙara da fito da sauransu, da fito da kuma jefa, a riƙe abu a jefi mutum da shi, duk haka suke a irin tarurrukan nasu. Shine wa ta'tuna fi nadikum munkar. Haka duk wani abu da zaka fahimta, Allah ta'ala yana so al'umma ta kasance mai tsafta, al'umma ta kasance mai zaman lafiya, al'umma ta kasance wanda yake mai tsarki. To Allah ce fa ma kana jawabu qaumi, jawabin mutanen annabi Lutu bai zamo ba abin da za su mayan masa ga wannan nasiha da ya musu, da tunatar da su Allah da yayi, da tsoratar da su da yayi, illa an qalu, face sai suka ce itina bi azabillah, itina bi azabillah, ka zo mana da azabar Allah, azabar Allah da kake ci mana alƙawari da ita. Ba mu ba magana wa'azi muke so ba, azaba muke so mu gani, ka zo da azabar Allah. In kunta min as-sadiqina, in ka kasance cikin masu gaskiya da kai cewa wai idan ba mu hana akan abin da muke ba, Allah zai azabtar da mu, to mu ga azaba. To bayan wasu lokuta, kira yi kira, abu ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, sai ya addu'a. Qala ko qala rabbi surni ala alqawmi mufsidin. Allah ka taimake ni, Allah ka mun agaji ga mutane wanda suke mabarnata. Qala rabbi surni ala alqawmi mufsidin. Allah ka kawo mun agaji. Wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci. Da addu'o'i na kana riƙe su. Unsurni, ko da wani bala'i ka shiga, wasu mutane sai sun cuce ka, ka ta karanta unsurni ala alqawmi mufsidin da sauran addu'o'i wanda annabawan Allah suke yi idan sun shiga cikin wani hali na rayuwa. Domin shi Annabi Lutu a nan yi wannan addu'a ne bayan da ya ce da su da suka ce ka zo da azabar Ubangiji din. To bayan wannan shine abin da suka fara masa. Amma duk da haka ya ci gaba da wa'azi, sai suka cewa ya ma takura musu. Sun ce a zo da azaba, ba a zo da azaba ba. Sai suka ce da shi ukhruju ala Lut min qaryatikum. To abu ne ce to ku fitar da shi daga cikin wannan garin. Mana illa an qalu, sai shi za ka samu a wata ayar da Allah yake cewa illa fa ma kana jawabu qaumihi illa an qalu ukhruju ala Lut min qaryatikum. Jawabin mutane su ya kasance ba, sai suka ce a fitar da annabi Lut daga wannan garin. Nan kuma jawabin su ya kasance ba, ka zo da azabar Allah. To wannan jawabai guda biyu duk sun yi. Na farko wanda suka fara yi shine suka ce ya zo da azabar Allah. Da ba a zo musu da azabar a wannan lokacin ba, ya ci da yi musu wa'azi, sai kuma suka ce to kaga ku fitar da shi daga wannan garin. Mu wannan garin ba za mu bi mutumin da zai zo yana uzura mana ba, muna jin daɗin mu. To da suka ce a fitar da shi, kaga abubuwa sun faru. Da kuma wannan abin da aka yi masa, dukkanin annabawan Allah kusan haka aka yi musu. Da farko za a ƙaryata su a ce su zo da azabar Allah. Idan kuma aka ba su ɗan dama ana musu wa'azi su gane, to sai kuma su sa kuma ƙarfi wajen ko su ce za su kashe a manzon da aka aiko musu, ko su za su jefe su, za su jefe shi, ko ce za su fitar da shi. To a san da lamari ya kai wannan, to sai Allah ya kawo agajinsa. To da al'amari ya kai wannan cewa yanzu dai bayan sun yi imani, za kuma su hana kuma da'awar ta hanyar kashe annabi ko fitar da shi. To an annaba sun zo irin wannan gabar, to sai su nemi taimakon Allah, sai su yi addu'a. To annabi Lut ya zo ƙarshe, duk cin mutunci da meye da meye ya jure. To kuma an zo kuma za a fidda shi ta ƙarfi. To sai shi rabbi surni alal qawmi mufsidin. Sai ya nemi agaji daga Ubangiji, ya nemi tallafi daga mai duka. To dai wannan addu'a, to shine wala to sai yanzu Allah kuma zai ba mu labarin Su zo cikin garin karewa ma kenan. Da su za a yi komai, sai sun shigo cikin garin. To amma Allah sai ba mu labarin kan cewa kamun su zo har ma ya da zango da suke a Annabi Ibrahim, sai da Allah ya ba mu labari. Walamma ja'at rusuluna, yayin da manzanninmu su ne mala'iku suka zo wa Annabi Ibrahim da bishara. Domin kafin su je gun Annabi Lutu suka yada zango gurin Annabi Ibrahim. Bayan sun yada zango gurin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim bai san su ba, bai gane su ba, domin ya ga baki ne, ya ƙoƙari ya girmama su irin yadda ya saba, ya kawo musu dan maraki gashashe ko sai soyayye kuma mai kiba, bi ijlin hanif, bi ijlin samin. Allah shi yana da kiba, ba ramamme ba ne ba, akwai tsoka kuma a soye a ɗan ɗan bari. Ya kawo masa, ka san wadata tana da daɗi. In kana da wadata sai ka wadatar. Shi da ke iya da wadata sai ya wadatar. Abu yanda ka kama mutum ɗan mariki a gashe, a sai mai wadata. Ya kawo, da ya kawo ya ajiye, amma ya ga ko kallon naman ba sa yi. Sai tsoron cewa to waɗannan anya ko da alheri suka zo wannan, sai dinga tsoron su. Domin duk mutumin da ka ba shi girma, ka karrama shi, sai ka yi karɓar wannan karramawa, ka ce to wannan abu ko ba mutumin kirki ba ne ba, ko da mummunan abu ya zo. Bai sai gane cewa ya samu damuwa, sai ce ai su ba sa cin wannan, ai su mala'iku ne. Ashe siffan nan ta mala'ika ta baya ci baya sha, ko ya zama mutum, ko ya zama a siffan mutum baya ci din baya sha. To bayan ya gano mala'iku ne, shikenan kuma sai suka yi masa bishara, suka zo da bishara cewa Allah zai ba shi da shine Annabi Ishaq, lokacin da yake ya hau da shekara 100 a wannan lokacin. To kuma bayan sun masa bishara da wannan, suka ce kuma, to kuma shi da aka ce kuma inna muhliku ahli hadhihi alqarya, za mu je mu halakar da ma abutan wancan alƙarya din. Wannan alƙarya yana nufin alƙaryar Sadum. A wasu ayoyi Allah ya ba mu labari tambayar su yayi, domin ya sani, ya gane cewa mala'iku za su irin wannan sauka ta musamman kawai don yi masa bishara ta da ba. Wannan sauka ta musamman don masa wannan bishara, ina ganin a'a, lalle wannan akwai dalili. Shi ne ce kala fa ma khatubukum ayyuhal mursalun. Ya ku wannan manzanni, to meye sha'aninku? Ma'ana wannan sha'anin ya gane ba shi kadai ba, ba shi ba ne ba, da wani sha'anin bayan wannan, da wani sha'anin bayan wannan. To sai suka ce da su shi, ai mu za mu je mu karitar da, za mu Allah to za mu je mu halakar da abin da mutanen Annabi. Lokacin da ya faɗi wannan, ita matarsa ta daman ta ji, sai ta da ta banna, saboda ta riga ta san halin da Annabi Lutu yake ciki, da bakin da inda ke shan wahala a wajen mutanensa, da bakin ciki da damuwa. Ka san duk mutumin da ya san Allah, ya ga ana keta haddin Allah, to kullum cikin damuwa yake. Ta riga to sai ta yi murna. To shi ma amma Annabi Lut, amma shi Annabi Ibrahim sai ya dinga jayayya da su. A ita ce inna ahlaha kanu zalimin, hakika ahalinta azzalimai ne. To Annabi Ibrahim qala inna fiha Luta, ya za ku halakar da alƙarya, a cikin da fa akwai Lutu, kuma ku halakar da ita? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da ya musu. Domin farko tambayar su da ya fara yi, ko yake Allah ya dunkule bayanin a cikin suratul Hud, yake cewa falamma zahaba an Ibrahim ar-raw, lokacin da tsoro ita ga Annabi Ibrahim, ba su masa bayan su mala'iku ne, waja'atuhu al-bushra, kuma bishara ta zo masa, yujadiluna fi qaumi Lut, sai kuma ya dinga jayayya da mala'ikun nan akan mutanen Annabi Lut. Jayayya da ya dinga yi, shi na ganin kamar wato ya za a ce an halakar da su. Yake cewa yanzu ba halakar da gari idan akwai, kwa halakar da gari idan akwai muminai kamar guda 300, kwa halakar da su in akwai guda 100, kwa halakar, haka ya dinga tsallako, kwa halakar da su in akwai mutum kaza, yanzu kwa halakar da gari in akwai mutum 10.
Kwa halakar da gari in akwai mu'minai 10 ko kaza? Duk suna cewa a'a. Yace yanzu kuna halakar da gari a ciki akwai mumini guda ɗaya? Sun ce a'a. Ce qala inna fiha luta. Eh, wai ai an zo gurin. Eh, an zo gurin. Shi sa Allah ke cewa yujadiluna fi qaumi lut. Shi ne ina ta jayayya akan shi ne, amma haka ita mata tana ta munna, shi ko a'a ina ganin a jirkin ta yaya za a yi akwai annabi Lut a cikin ta. To shi ne ce qala inna fiha luta. Suka ce kwantar da hankalinka, nahnu a'lamu man fiha. Sai ai mun muka sanin ma wanda yake cikin nata, ai mun sani. Eh, nahnu a'lamu man fiha. Amma da ya dinga yi a ƙarshen dai da ya dinga kaka, sai suka ce ya Ibrahim a'rid an hadha. Wannan abin da kake na magana ka bar wannan. Innahu qad jaa amru rabbik wa innahum atihim azabun ghayru mardud. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Eh, duk wannan magana ke kaza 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 dukkan bashi al'amari ne Allah ta'ala ya riga ya yanke, kuma azaba ce da lokacin ta yayi, kuma tun da lokacin kuma babu wanda ya tsaya. Kawai ku hakura, al'amarin ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin mu. Al'amarin na Allah kawai. To shi ne ce inna fiha lut, nahnu a'lamu man fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi. In dai magana Lutu ne, za mu tseratar da shi wa ahlihi da ma iyalinsa, illa mar'atahu, a cikin iyalan nasa sai dai wata matarsa, kanat min al-ghabirin, tana cikin, ta kasance daga cikin halakaku. Ita wannan za ta halaka tare da mutane. Na'am. Eh, wato kamar kana so ka magana ko kamar sunansa yana da alaka da halin mutanensa. To shi dai haka sunansa yake, annabi Lut. An gane ko? Shi ita kuma wata harka kuma ana kiranta kuma luwa. An gane ko? Amma shi haka sunansa yake da nassin Alkur'ani.